Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin fansa kashi na 35. Sun ɗauki kimanin awa guda kafin suka dawo tare da Malam. Ko da suka je gidansa sun same shi yana ganawa da baƙi. Allah ya sa sun ƙare magana da wuri, suka yi masa bayani a taƙaice. Ya ce su taho saboda ba da wani abu a wannan lokaci. Kuma jin taro ne mai muhimmanci ya sa shi sauran amincewa da zuwa. Ko da suka iso duk suka zauna aka yi gaishe-gaishe, kana Malam ya ba da damar a yi maganar don lokaci yana ƙurewa saboda sallar la'asar. Alhaji Maina shine ya fara magana tiryan tiryan bai rage komai ba, ya fallasa duk abin da suka aikata. Bayan ya gama, Alhaji Nasir shi ma ya ɗaura, ya faɗi komai har haɗuwarsu da Bina ya faɗa bai rage ba, saboda ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Haka ma Alhaji Tahir shi ma ya faɗi komai. A nan ne kowa ya san musabbabin mutuwar iyayen Bina, mutuwar Aisha, aske kan da Shukura ta, zubar jinin Hajiya Binta da duk shirkar da suka aikata. Gaba ɗaya falon kuka ne ke tashi, hatta 'ya'yansu maza babu wanda ya ɗaure. Bina kuwa sai ya sauke ajiyar zuciya take don kuka ya ɗauke ɗib sai na zuci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai malam da Baffa ke ambata. A nan Mujahid ya ci gaba da faɗar duk abin da ya sani, hatta kama Bina da ya ba da zuwansa Kaduna duk ya faɗa. A nan ne Bina ta san cewar Sufyan shine ya sanar da Mujahid labarinta. Bayan ya gama ne Anti Amarya ita ma ta ɗaura da nata. Daga bisani Saifu ya ɗaura da nashi, daga lokacin ya san sirrin iyayensa. Har da mutuwar matarsa da ya san iyayensa ne sila. Da yadda ya ƙaurace wa kowa har suka haɗu da Bina ya aure ta bai rage komai ba. Har dalilin da ya sa suka zo Kano ya faɗi. A wannan ranar duk wanda yake da magana sai da ya faɗa. Lokacin sallar la'asar da ya suka gabatar suka ci gaba da maganar har kusan ƙarfe 5:30. A sannan ne malam ya yi dogon jawabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakika wannan labarin ya girgiza ni. Wannan yake ƙara nusar da mu cewa Allah yana fara hisabi tun a duniya, duba da yadda Allah ya saukar muku da ibtila'in ciwo tare da karayar arzikin da kuka tara ta hanyar haram. Wannan ne ya ishi mutum ya yi imani da Allah akan shi ke badawa ya azarta ko ya hana. Wanda ya dogara gare shi ya rabauta, wanda ya saba masa zai ga sakamako. Mutum a halittar da Allah ya masa zai bauta wa Allah ne shi kaɗai, inda za a bar shi ya zama mai son Allah yana bauta masa baya yi masa shirka. Sai dai abin da ya ɓata wannan ɗabi'ar kuma yake karkatar da ita shine abin shaiɗanun aljanu. Abin shaiɗanun aljanu da na mutane suke ƙawata mata na abin da sashen su yake yi wa sashi wahayi na ƙawatacciyar magana kawai don ruɗi. Shirka wata aba ce da ta zo daga baya kuma ta kutsa kai ga halittar da Allah ya yi wa mutum. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, to ka tsayar da fuskar ka ga wannan addini, kana mai kaucewa shirka, halittar Allah wacce ya halicci mutane a kanta. Babu mai canza halittar Allah. Suratul Rum aya ta 30. Lallai ita shirka ita ce mafi girman duk wani laifi. Ma'aikin Allah Subhanahu wata'ala ya ce, shin bana ba ku labarin laifi mafi girma ba? Sai muka ce, in ji sahabbai, ya ma'aikin Allah. Sai ya ce shirka da Allah da saɓawa iyaye. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, haƙiƙa mun aiko manzanninmu da hujjoji kuma mun saukar da littafi a tare da su da kuma ma'auni domin mutane su tsayu da adalci. Suratul Hadid aya ta 25. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da labarin cewa shine wanda ya aiko manzanninsa kuma shine wanda ya saukar da littattafai domin mutane su tsayu da adalci. Yana ko daga cikin mafi girman adalci tauhidi, shine ma adalcin baki ɗaya kuma shine turakunsa. Kuma lallai ita shirka zalunci ce, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, lallai shirka zalunci ce mai girma. Suratul Luqman aya ta 13. Ita shirka ita ce zalunci mafi girma, tauhidi kuma shine adalci mafi girma. To ko dukkan abin da ya kasance mafi girma a wurin kore tauhidi to shine mafi girman laifi. Shirka tana da nau'ika biyu. Nau'i na farko, babbar shirka. Wannan ko tana fitar da mutum daga musulunci kuma tana tabbatar da mai ita a wuta idan har ya mutu a kanta bai tuba ba. Ita ce kuwa karkatar da wani abu na nau'ikan ibada ga wani Allah, kamar kiran wani abu wani Allah da kuma neman kusancin wani Allah ta hanyar yanke-yanke da yin alwashi ga wani Allah, kamar yin su ga kabarurruka da aljanu da shaiɗanu. Hakanan kuma da jin tsoron matattu ko aljanu ko shaiɗanu don kada su cutar da shi ko su sanya masa rashin lafiya. Hakanan kuma da ƙaunar wani Allah akan abin da ba wanda yake da iko akai, akan abin da ba wanda yake da iko akai sai Allah. Kamar biyan buƙatu da yaye baƙin ciki irin wanda ake yi a yau a kabarurrukan da aka gina kamar kabarurrukan waliyai da salihan bayi. Nau'i na biyu, ƙaramar shirka.
Wannan ba ta fitar da mutum daga musulunci, sai dai tana rage wa mutum tauhidi. Kuma hanya ce ta zuwa babbar shirka. Ita wannan shirka ƙaramar ta kasu kashi biyu. Kashi na farko, shirkar da take a bayyane su ne kuwa lafazzan da kuma ayyuka. To su lafazzan sun haɗa da rantsuwa da wani Allah. Ma'aikin Allah subhanahu wata'ala ya ce duk wanda ya rantse da wani Allah to haƙiƙa ya kafirta ko ya yi shirka. Bukhari da Muslim suka ruwaito. Amma ta abin da ya shafi ayyuka kuwa, to su ne kamar sanya kwabo ko zare domin ɗauke bala'i ko kuma kauda shi. Haka kuma kamar sanya laya domin gudun kambun baka da wannan haka. To wannan yana zama shirka ƙarama ne. Idan ya ƙudurce a zuciyarsa cewa su waɗannan sababba ne na ɗaukewar bala'i ko kauda shi, to a nan ne shirka take ƙarama. Domin Allah lalle maɗaukakin sarki bai sanya waɗannan su ne sababba ba. Amma idan ya ƙudurce cewa tabbas suna kauda bala'i ko kuma suna ɗauke bala'in da karan kansu, to wannan ya zama shirka da take babba, domin ya zama rayuwa ne da wani Allah maɗaukakin sarki. Kashi na biyu daga cikin shirka da take ƙarama, ɓoyayyiyar shirka. Wannan ko suna shafar niyoyi ne da kuma nufi, kamar riya da faɗa domin aji, kamar mutum ya aikata aiki wanda ake neman kusancin Allah da shi kuma ya nemi yabon mutane akan aikin, kamar ya kyautata sallarsa ko ya yi sadaka domin a yabe shi a gode mishi, ko kuma ya yi zikiri ya gyara muryarsa da karatun Alƙur'ani domin ya jiyar da mutane su kuma su gode masa su yabe shi. Ita riya idan ta haɗu da aiki to ta ɓata aikin. Bayan bayanin da na yi na shirka da kuka yi, kun zalunci bayan Allah, kun sa an kashe su basu ji ba basu gani ba. Allah da kansa ya ce ya haramta zalunci ya kuma sanya shi haramun a tsakaninmu. Ya ce kada mu yi zalunci, don haka Allah baya yafe haƙƙin wani har sai wanda aka zalunta ya ce ya yafe. Gashi ba sa raye, balle ku nema yafiyarsu. Don haka damar da ta rage muku shine ku koma ga Allah ku ci gaba da neman yafiyarsa, domin Allahu Ghafurur Rahim ne. Saboda Allah yana son bawansa ya yi tubatun nasuha, ku kuma iyalansu kuna da damar ku yafe musu domin su samu rangwame daga mahaliccinmu. Ke ma Mubina, ki yi haƙuri ki yafe musu domin Allah yana son mu yafiya. Ta haka ne ke ma zai yafe miki naki kurakuran. Sai ki bar su da sauran hukuncin Allah da suke gani can a duniya. Yana kaiwa nan yayi shiru, duk jikinsu yayi sanyi sosai. Wani abin al'ajabi a nan take, sai Alhaji Maina suka nemi yin magana suka rasa. Nan da nan jikinsu ya rikice, sai hawaye kawai suke fitarwa. Duk yadda suka so su nemi gafarar iyalansu, Allah ya hana su furta komai. Malam girgiza kai kawai yayi domin lamarin Allah ya fi gaban kwatance. Duk mutanen falon sun sha mamaki sun kuma ƙara jin tsoron Allah. Saifu ne ya ce, Malam, ina so ka yi wa matata magana akan ta ce lallai sai na sake ta. Kuma laifin nan ba ni na yi mata shi ba. Ni ma kaina iyayena sun yi min taban da ba zan iya mantawa ba. Hakika ka yi magana, kuma furta furucin saki ga mijinki Mubina babban laifi ne. Kar ki yanke hukuncin da Allah ya riga ya zartar cewa ƙaddarar ki ne dole sai kin haɗa jini da su. Wannan ma ga mai hankali wani ishara ce mai girma. Allah ya nuna cewa duk yadda suka kai ga ƙiyayyar da suke yi maki sai kin shigo cikin danginsu. Ƙaddara a zane yake. Bawa bai isa ya kauce wa ƙaddararsa ba. Ki gode Allah da ya baki miji mai son ki, sannan ma wanda zai miki riƙo na gaskiya, domin ya san labarin ki, ke ma kin san nasa. Sannan dukkan ku akwai tabo da suka yi muku wanda ya kamata ku tsaya ku ci gaba da zama da juna, ku lallashi junanku, ku sa junanku farin ciki. Ya ci gaba da yi musu nasiha mai ratsa zuciya da barko. Dukkaninsu jikinsu ya kuma mutuwa, suka yarda da cewa lallai ƙaddararsu ce ta zo a haka. Haka duk suka yafi juna, musamman Ummi da ta nuna ƙiyayyar ta ga Bina. Ta zo ta rungume ta tana kukan nadama, abin da ya gwanin tausayi. Duk sun shiga taitayinsu gaba ɗaya. A haka taron ya watse, malam ya tafi, su Saifu suka yi masa rakiya suna nuna tsantsar farin cikin su da godiyarsu. Sai Alhaji Maina duk kowa aka mai da shi gidansa, Mubina ta babbanta zuwa gidansa. Saifu ya wuce tare da su Mami dan yana so ya bawa Bina gab ta sarara. Ya san dai ta saduda tunda ta nuna janyewarta akan maganar saki. Bayan kwana biyu, mutanen Damaturu sun zo Kano tare da mutanen Gombe. Duk family ɗin suka sake zama a gidan Baffa. A nan suka ƙara tattaunawa da neman yafiyar juna. Umman su Bilal ta yi kuka sosai, haka ma maman Bina. Suka ce sun yafe domin sun yi imani da ƙaddara, sannan ma sun ga hisabin da Allah ya fara yi wa azzaluman da suka cutar da su. Taro ya watse, su Umma da Mama suka koma gidan su Bilal, a can suka sauka. Bina ma ta bi su suka ci gaba da jimantawa juna tare da hirar zumuncin su.
Umma da Mama sun yi mata faɗa sosai akan sakin da ta so Saifu ya yi mata, duk da sun san tana da hujja, amma da yake iyayen ƙwarai ne suka nuna rashin jin daɗin su. Daga bisani suka ɗaura da yi mata nasiha sosai ta ƙara saduda. Bayan mako 2, duk kowa ya dawo walwalarsa, sun ci gaba da hidimarsa. Mutanen Gombe da Damaturu duk sun koma don sun ce zamansu a can ya fi musu daɗi. Tsakaninsu da Kano sai dai su zo ziyara. Haka ma Bina sun dawo Kaduna, duk da ta so ta bi su Mama. Saifu ya ce ta yi haƙuri zai kai ta zuwa wani lokaci. Shukura ma dai ta yi bye da Kano don ta ce ƙafar ta ƙafar su Bina. Za ta ci gaba da zama a can don Kano ya fice mata a rai. Haka suka bar garin Kano cike da alhini da jimamin abubuwan da suka faru. Tsakanin Saifu da Bina rayuwa suka soma yi sabo kamar 'yan koyo. Dan Bina ta ƙi sake masa su koma kamar da. Sai yawan ɗaure fuska da rashin yin magana. In an ga dariyarta to tana hira da Inna ce. Hatta Salim ta ƙi sakar masa fuska. Shukura kuwa duk murnarta na zuwa Kaduna sai duk ta ji ya fice mata a rai saboda rashin samun fuska wajen Bina. Abin ya shiga damun Saifu, ya fara tunanin yadda zai yi ya shawo kanta. Har tsawon wata guda suna cikin wannan yanayi. Baya so ya takura ta saboda abin da ke cikin ta ya soma girma. Sai dai a wata guda ɗin nan ya yi wani bajinta da yake ganin hanya ce da zai samu hankalin matarsa ya dawo gare shi. Ranar Asabar. Da yamma Saifu ya ce su shirya gaba ɗaya za su raka shi wani waje. Cikin ƙanƙanin lokaci suka shirya banda Bina da take zaune turus kamar an gina ta ta ko da motsi balle ta yi yunƙurin tashi. Cikin sanyin murya Saifu ya lallashe ta, da ƙyar ta yarda za ta bi su, sai dai babu wani shiri da ta yi, iyaka hijab kawai ta ɗaura saman kayan da ta ce su je. Haka suka kama hanya, Salim da Shukura suna baya, sai Saifu da Bina a gaba. A haka suka kama hanyar Barnawa, Bina dai tana kallon hanya bata ce komai ba har suka isa gidan su Sufiyan. Cike da mamaki ta kalli Saifu. Me yasa zaka kawo mana ziyara? Ya bata amsa a natse. Tun daga ƙofar gidan ta ga komai ya sauya, an yi ma gidan fenti, abin da ya bata mamaki. Yadda Saifu ya shiga cikin gidan kai tsaye suna biye da shi a baya, kamar ya zama ɗan gida. Cike da mamaki ta ga gaba ɗaya an gyara gidan. An sanya intalo a tsakar gidan. An ƙara bisan ginin, an sauya ƙofa da windows, an cire wannan rumfar an yi wani sabo mai kyau da fasali. Hatta madafar su gina sabo aka yi, an zuba musu kayan zamani. Fitowar Mama ya shanye mata mamaki, tana yi musu lale marhaba. Cikin falon da suka shiga wanda ya sha gyara, an ƙara girmansa, an zuba kujeru na zamani. Duk suka zauna. Ba jimawa sai ga Sufyan ya shigo falon cikin kyakkyawar shiga. Ya samu waje kusa da Saifu ya zauna, suka gaisa. Bina ta bi su da kallo cike da mamaki yadda suka shiga hira. Bayan gaishe-gaishe Sufyan ya soma magana cikin natsuwa. Mubina, haɗuwata da ke ya zame min babban karatu na alkhairi. Ban taɓa zaton zan tsinci kaina a halin da muke ciki na buɗi ba, kuma ke ce sanadinki komai. Duk wannan sauyin da kika gani a gidan nan, wallahi yaya Saifullahi ya yi mana shi. In taƙaice miki ma har aiki ya samar min a Federal, ina amsar albashi 150,000. Sannan kuma ya sama min zangon karatu a Open University inda yake aiki don na ƙaro karatu. Bina, na gode da kika shigo cikin rayuwata, sannan dan Allah ki taya ni godiya ga mijinki dan ya haskaka duniyata. Ya ƙare maganar ƙwalla yana gangaro masa a gefen kuncinsa, shi dai haka Allah ya yi sa, da rauni, kuka bai masa wuya kamar mace. Mama ta ɗaura cikin kuka. ‘Yar na ki yafe min duk abin da na yi miki a baya, wallahi na yi nadama, ina kunyar haɗa ido da ke, gashi mijinki ya ba mu tallafi, mun zama mutane masu daraja. Na daina sana'ar sai da koko, ya sa Aminu a makarantar kuɗi, ya zube mana abinci masu yawa, ba mu da matsalar komai duk ta dalilinki. Allah ya yi miki albarka ke da mijinki, ya sa ku gama da duniya lafiya, ya ƙara muku zaman lafiya. Gaskiya kun dace da juna sosai bisa kyawawan halayyarku. Duk suka amsa da amin. Tsantsar farin ciki ya rufe Bina wanda ya bayyana ƙarara a fuskarta. Nan da nan soyayyar mijinta ya dawo mata sabo, ta ƙara yadda da cewa baƙin tukunya kan fidda farin tuwo, domin Saifullah yana da halin kirki kamar ba daga tsatson Alhaji Nasir ya fito ba. Gaskiya za ta shaidi ‘ya'yansu gaba ɗaya kaf, babu wanda ya ɗauko halayen iyayensu maza, musamman ta tana da Mujahid wanda shi ma yana da kirki. Nan take ta ji fushin da take ciki da damuwarta ya yaye, ta ce cikin murmushi, Mama, komai ai ya wuce, kuma daga Allah kuka samu komai. Allah ya haɗa mu da ku ne domin ku samu wani buɗi ta dalilin mu. Ni ina miki kallon uwa ce a gare ni, Sufyan kuma ɗan uwana. Gaskiya kina da kyakkyawar zuciya Bina, kin dace matuƙa, cewar mama tana goge ƙwalla. Bina ta murmusa ta kalli Saifu ta ce, Abban Salim, zan yi wani karambani, ka bani dama. A koda yaushe cikin baki dama nake domin na san ba za ki yi abin da bai dace ba. Godiya nake yi. Dama karambanin da zan yi shine Ina nema wa yayana Sufyan auren ƙanwar mu Shukura. Na san za ta yarda da zaɓi na ko sis. Ta ƙare maganar tana dariya tare da kallon Shukura. Da sauri ta sunne kai don gaskiya tun shigowar Sufyan ta yaba da shi a zuciyarta. Sai ya marmasa. Duk yadda kike so haka za a yi. Na bashi amma in Shukura na so. Kin san autar mami. Autar mami ce sai da yardarta. Shukura ta sunne kai tana murmushi ƙasa-ƙasa. Bina ta ce cikin zolaya. Ai ko ta amince idan kaga sai murmushi take yi ma. Kai anti, ni fa ban ce komai ba. Shukura ta ce tana rufe fuskar ta suka sanya dariya. Mama ta ce wannan haɗi ya min daɗi matuƙa domin shine zai ƙara mana zumunci sosai. Ana son Sufiyanu ba zai ƙi ba. Ina kuwa zan ƙi zaɓin ƙanwata Mubina? Ai tuni na amsa kuma ina godiya cikin kwantena ma. Sufiyan ya faɗa yana dariya kamar gonar auduga don gaskiya shi ma ya yaba da Shukura. Haka dai suka yi ta hira sai bayan mama ta cika masa ciki da abinci mai daɗi. Wanda suka koma gida a ranar Bina ɗakin sai ta kwana ta yi ta masa godiya akan abin da ya yi wa su mama. A ranar dai sai da suka sabunta soyayyar suka shayar da juna zumar ƙauna. Tun daga ranar Bina da Saifu suka kulle cikin begen juna, kowanne yana ƙoƙarin ya ga ya faranta ran ɗan uwansa. Komai komai ya wuce ya zama labari. A tsakanin Sufyan da Shukura kuwa soyayya mai ƙarfi ya ƙullu, suna maƙale da juna a waya. Kullum sannan yana zuwa gida ba ƙaƙƙautawa. Ganin haka ne yasa Saifu ya sanar da mamansu wanda ita ma ta yi murna sosai. Ta faɗa masa Musti da Amina sun daidaita kansu suma. Haka ma Mujahid shine zai auri Salma 'yar riƙon Alhaji Tahir. Ya yi masa addu'a da fatan alkhairi. Bayan wata 2. An kammala shirin bikin gaba ɗaya wanda ya rage saura kwana 5. A ranar Juma'a za a ɗaura aure gaba ɗaya a Kano. Bina tuni suka tattara suka tafi Kano da tsohon ciki. A gidan baffanta ta sauka. Mutanen Gombe da Damaturu duk sun zo bikin don yi wa Bina kara. Su mama su ma gidan baffa suka sauka, Umma kuma a gidansu. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Sufiyan da Shukura, Mujahid da Salma, Mustapha da Amina, duka bisa sadaki 50,000. An yi shagulgula cikin natsuwa da farin ciki, ba su yi wani fati ba sai walima da aka yi na maza da mata. Malam Aminu Daura ya gabatar da lecture kan zamantakewar aure, an yi komai cikin mutunci da lumana. Washe gari aka kai Salma gidan Mujahid, haka Amina an kawo ta nan gidan su Mami a wani ɓangare. Sai Shukura da aka wuce da ita Kaduna zuwa gidan mijinta da ya kama haya flat mai kyau a nan Barnawa. An yi taro lafiya an watse, dukkanin ango sun kwana gidan amaransu cikin sabuwar rayuwa. A ranar Monday kowa ya watse, na nesa duk suka koma gida. Umma kuwa ganin cikin Bina ya tsufa, ta ce ba za ta koma Damaturu ba, kafar ta kafar su zuwa Kaduna. Har sai Allah ya sauƙi Bina, ta yi mata wankan 40 kafin za ta koma. Haka suka dawo tare da ita suka ba ta masauki mai kyau suka ci gaba da zama tare cikin kwanciyar hankali. Ɓangaren su Alhaji Maina kuwa gaba ɗaya sun zama hoto da su da babu a duniya duk ɗaya ne. Sunansu tuni ya disashe a fagen manyan 'yan kasuwa, gaba ɗaya kamfanoninsu ya durƙushe. Ma'aikatan kowa ya kama gabansa, yanzu manyan yaransu maza suke riƙe da ɗawainiyar iyayensu. Hajiya Binta kuwa tuni ta sa Alhaji Tahir ya sake ta, ta je ta sake wani auren. Shi kuma 'yan uwansa suka zo daga ƙauye suka tafi da shi suna jinyarsa a can don bai taɓa haihuwa ba. Ɓangaren Anty Amarya ita ma tuni suka daidaita da Baffan Bina, shine ya aure ta. Bayan bikin su Mujahid ta tare a gidansa da ke Dala. Kuma alhamdulillah akwai kyakkyawar fahimta a tsakaninta da matarsa, sun zauna lafiya babu nuna zafin kishi. Bayan wani lokaci Bina ta haihu ɗa namiji kyakkyawa kamar sa ɗaya da Saifullah. Yaron ya ci sunan mahaifinta Muhammad, suna kiransa da Adil. An yi taro mai matuƙar burgewa, duk dangi sun zo. Wannan sunan cike da armashi wanda a nan ne ma da yawan 'yan uwa suka san inda Saifu ke zaune da iyalinsa a Kaduna. Bata koma gida wanka ba saboda Umma tana tare da ita har ta yi 40 ta koma. Bina ta yi yawon 40, ita ce har Gombe Damaturu Kano, sai da ta gama zaga dangi kafin ta dawo Kaduna. Suka ci gaba da kwasar soyayya mai garɗi da ma'ana. Ba su da sauran damuwa, gidan Saifu ya koma gidan soyayya, ƙauna, aminci da yarda. To ƙarshe in ji ta da faɗe ta ce tammat bihamdillah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina godiya ga Allah da ya bani damar kammala wannan littafi lafiya. Allah ya sa za mu yi amfani da darasin da ke ciki. Abin da na faɗa daidai Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladan. Haka san haka kuma Allah ya yafe mana, amin. Ni ma Mama Muhibba ina mana fatan alkhairi a koda yaushe, kuma ina mana fatan Allah ya bar mu da imanin mu duk rintsi duk wuya. Allah ya kare mu daga hassada, ya kare mu daga ganin Ƙyashi da kuma riya da zamba cikin aminci da cin amana. Ubangiji Allah ya yi mana tsari da su. Allah kuma ya ƙara tsare mana imaninmu, ya kare mana daga sharrin shaiɗan, mutum, aljan baki ɗaya. Ubangiji Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya datar da mu duniya da lahira. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Amin.